Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sake ƙara kuɗin wutar lantarki da kashi 50. Har yau za ku ji cewa sabbin mutane 1,204 sun kamu da cutar coronavirus a Najeriya. Har wa yau dai cikin kanin labaran, dangane da hajjin shekarar 2021, hukumar NAHCON ta ba da umarni wa maniyata rijista. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Saudiya za ta ɗage wa Qatar takunkumin da ta sanya mata, inda ɓangaren labarin wasanni, hukumar shiya gasar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta zaɓi mata uku cikin waɗanda za su alƙalanci gasar Club World Cup. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su suna na Nasiba Adam Idris. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta sake ƙara farashin wutar wata biyu bayan ta ƙara shi a watan Nuwamba shekarar 2020. NERC ta amincewa kamfanonin wutar lantarki 11 da ake da su da su yi wa dukkanin kwastomomin su ƙarin farashin da kashi 50. Hukumar ta ce ta amince da ƙarin ne bisa la'akari da hauhawar farashin kaya da kashi 14.9 a Nuwamban shekarar 2020, tashin dala zuwa 370.4 a watan Disamba da sauran matsaloli. Sanarwar da shugaban hukumar Sunusi Garba ya sanya wa hannu ta ce sabon ƙarin farashin ya fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2021 zuwa 1 ga watan Yuni. A watan Yuni shekarar 2021, hukumar NERC za ta sake duba farashin tare da yiwuwar ƙarawa akan wanda ta yi a watan Janairu. Ƙarin farashin na wannan karan ya shafi dukkanin masu amfani da wutar lantarkin ne, saɓanin na watan Nuwamba shekarar 2020 da aka yi wa masu samun wuta na awa 12 a rana ko kuma fiye da haka. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta sanar da cewa a ranar Litinin an samu mutane 1,204 sabbin kamuwa da cutar coronavirus a faɗin Najeriya. NCDC ta sanar da hakan ne a shafinta na sada zumuntar yanar gizo. A cikin jadawalin, jihar Legas ta samu kaso mafi yawa na waɗanda suka kamu da cutar da mutane 654, sai kuma babban birnin tarayya Abuja mai mutane 200. Sauran jihohin da aka samu sabbin kamuwar sun haɗa da jihar Plateau mai mutane 60, sai Kaduna mai 54, Kano 40, Rivers 30, Edo 28, Nasarawa 25, Kebbi 19, Bauchi 18, Oyo 13, Akwa Ibom 12, Bayelsa 11, Ogun 11, Delta 9, Abia 8, Benue 5, Imo 3, Borno 2, Sokoto kuma da jihar Osun masu guda ɗaya. A yanzu haka jimillar waɗanda cutar ta harba a faɗin ƙasar tun bayan ɓullarta a watan Fabrairu shekarar 2020 sun kai 91,351, yayin da mutane 75,699 suka warke, sai kuma mutane 1,318 da suka riga mu gidan gaskiya duka a sakamakon annobar cutar. Ministan harkokin mata a Najeriya Pauline Tallen ta warke daga cutar coronavirus bayan shafa kwanaki tana jinya. Ministar ta bayyana hakan ne ranar Litinin Abuja, inda ta ja hankalin jama'a da su ci gaba da kiyaye matakan kariya daga kamuwa da cutar. A cewar ministan, likita ya ce ba ta ɗauke da cutar bayan gwajin da aka sake mata, kuma da ita aka yi bikin murnar shiga sabuwar shekarar 2021. Ministar ta yi godiya ga mutan Najeriya da lokacin al'umma ƙasa da suka taya ta da addu'ar samun waraka bayan an sanar da kamuwar ta da cutar. Idan za a iya tunawa, a ranar 27 ga watan Disamba shekarar 2020 ne dai Mrs. Tallen ta wallafa a shafinta na Twitter cewa ta harbi da cutar ta coronavirus. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa wato NAHCON a taƙaice ta umarci hukumomin kula da jin daɗin alhazai na jihohi da su ci gaba da yi wa maniyata rijista da kuma shirye-shiryen aikin hajji da umara na shekarar 2021, sannan su haƙuri su jira lokacin da Saudiya za ta fitar da cikakken bayani. Kakakin hukumar NAHCON Fatima Sanda cikin wata sanarwa ta ce ci gaba da zirga-zirgar jirage daga wasu ƙasashe da ƙasar Saudiya ta yi ya ba da ƙarin gwiwa cewa maniyata za su samu damar sauke farali da kuma yin umara a bana.
Shugabar hukumar ta ba wa maniyyatan Najeriya tabbaci cewa da zarar Saudiya ta fitar da ka'idojin aikin hajji da na umara, NAHCON za ta yi maza ta ɗauki matakan da suka dace domin biyan buƙatar maniyyata. Saudiya ta dakatar da shigar jirage ƙasarta daga ƙetare sakamakon annobar cutar COVID-19, lamarin da ya kai ta ga takaita yawan mahajjata zuwa 10,000 a shekarar 2020, saɓanin fiye da miliyan 2 da suke farali a duk shekara. Jakadan ƙasar Iran a Najeriya, Ambassador Muhammad Alibak, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar shi a shirye take da ta taimaka wa Najeriya wajen kawo ƙarshen ta'addancin. Yayin da yake ganawa da 'yan jaridu a ranar Litinin, jami'in diflomasiyan ya bayyana cewa ƙasarsa na damuwa kan irin halin taɓarɓarewar tsaron da ya addabi Najeriya. Domin kawo ƙarshen haka, ya bayyana cewa idan Najeriya ta shirya da ta baiwa Iran haɗin kai, za su taimaka wajen kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar. Alibak ya yi wannan jawabi ne ranar cika shekara ɗaya da mutuwar tsohon kwamandan sojin Iran Qasim Soleimani. A ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2020 ne dai Amurka ta kai mummunan harin jirgin sama domin hallaka babban kwamandan ƙasar Iran Qasim Soleimani da kwamandan rundunar Kata'ib Hezbollah na Iraki Abu Mahdi Muhandis. 'Yan bindiga sun harba matafiya tara, ciki har da ƙananan yara uku, akan babban hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Ɗaya daga cikin matafiyan mai suna Datti, wanda ya taimaka wajen kwashe gararwakin, ya shaida manema labarai cewa mutum shida sun mutu ne a nan take. 'Yan bindigar su kai harin ne a yankin Zankoro, inda suka tare matafiyan da ke hanyar ta zuwa ɗaurin aure a ƙauyen Doka, ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Ƙungiyar ci gaban Birnin Gwari, wato BEPU a taƙaice, ta ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutanen da ba a tantance yawansu ba a harin da suke tare hanyar. Shugaban BEPU, Barista Salisu Haruna, ya koka da cewa 'yan bindiga sun tsananta hare-harensu a yankin, inda suka kashewa tare da garkuwa da mutane ba tare da sun fuskanci wata turjiya ba. Barista Haruna ya ce a cikin mako 2 da suka wuce, 'yan bindiga sun sace fiye da mutane 40 a Birnin Gwari, don haka ya roƙi gwamnatin jihar Kaduna ta girke jami'an tsaro akan hanyar ta Birnin Gwari zuwa Kaduna. To a ɓangaren labarin ƙetare, a wani mataki na kawo ƙarshen rikicin diflomasiya da raba tsakanin ƙasashe biyu maƙotan juna na yankin Gulf, Saudiya za ta buɗe wa Qatar iyakokinta bayan killace su kan zargin taimakon ta'addanci. Tun a tsakiyar shekarar 2017 ne iyakar Qatar da Saudiya ta kasance a rufe bayan da ƙawayenta Saudiyar da Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahrain suka sa mata takunkumi kan zargin taimakawa ta'addanci da kuma ƙawance da Iran. Babu tabbacin ko akwai wasu sharuɗa da Qatar ɗin ta cike kan a cimma wannan mataki, amma ɗagewa Qatar wannan takunkumi zai ba wa sarkin Sheikh Ibn Hamid Al Sani damar halartar babban taron shugabannin yankin Gulf da sarkin Saudiyyar zai jagoranta a wannan Talatar. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta bayyana alƙalan wasa da za su ja ragamar gasar zakarin nahiyoyin duniya wato Club World Cup da za a yi a Qatar. An bayyana alƙalan wasa bakwai da mataimaka 12 da za su gudanar da aikin, har da masu kula da na'urar da ke taimaka alƙalin wasa yanke hukunci wato VAR. Mata uku da aka zaɓa sun haɗa da Edin Alves Batista, wadda ta hura wasa a gasar matasa ta duniya da 'yan ƙasa da shekaru 17 a Indiya a shekarar 2017, da Esther Stobley da kuma Claudia Empress, wadda ta alƙalanci wasa biyu a gasar cin kofin duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekara 17 da aka yi a Brazil a shekara ta 2019. A ƙarshen makon nan ake sa ran dukkanin alƙalan da aka zaɓo za su kammala shirye-shiryen gabatar da kansu a Qatar kafin gasar ta kankama. Ranar 19 ga watan Janairu za a yi bikin raba jadawalin zakarin nahiyoyin da za su kara tsakanin su. Za kuma a fara wasannin a Doha tsakanin 1 zuwa 11 ga watan Fabrairun shekarar 2021, inda ake sa ran buga wasan ƙarshe ranar 11 ga watan Fabrairun. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu a daidai wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto muku nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari. Wassalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.